Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni ne Sanata Bashir Garba Lado, wanda aka fi sani da Ladon Alheri. Wannan saƙo ne zuwa ga mai girma shugaban ƙasa President Muhammadu Buhari da shugaban jam'iyyar APC na Najeriya baki ɗaya, Sanato Abdullahi Adamu, da Inspector General na Police na Najeriya, da Director General na SS na Najeriya baki ɗaya, da 'yan Najeriya baki ɗaya, da al'ummar jihar Kano. A yau rana ce da aka keɓe domin a yi zaɓe na fitar da gwani wanda zai wakilci ɗan majalisar dattijai a faɗin Najeriya baki ɗaya. A yau wannan rana ita ce wacce jam'iyyar APC ta keɓe. Kamar yadda aka sani, jam'iyyar APC an kafa ta ne a doron adalci, kamar yadda shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari kullum yake bayani. A yau mun wayi gari a wannan rana wanda mai girma gwamnan jihar Kano, wanda ya kamata a ce ya tabbatar da wannan adalci, yau mun wayi gari yana kiran manya-manyan shugabannin jam'iyyar APC, wato ciyamomi da stakeholders na jam'iyyar APC, yana ba su umarni kan cewar ya riga ya fitar da ɗan takararsa, wato AA Zaura. Ya ba su barazana duk wanda ya yi keta wannan umarni zai gane kuransa. Mai girma gwamna da kansa yake kiran 'yan jam'iyya manya-manya yake gaya musu, wani lokacin kuma yana amfani da shugaban jam'iyya don isar da wannan saƙo. Ina kira ga da shugabannin SS na Kano da Najeriya da a ajiye rikodin ɗin maganar gwamna a wayarsa da ta shugaban jam'iyyar APC daga misalin ƙarfe 11 na safe zuwa yanzu, inda za a ji wannan murya da gwamna yake bayani da kansa, inda yake ba da wannan barazana kan cewa ya riga ya fitar da ɗan takara, saboda haka ba duk abin da za su duk wanda ya ƙetara ya gane kuransa tsakaninsu da shi. Ina kira ga mai girma shugaban ƙasa, yadda aka san ka da adalci a matsayinka na adali shugaban Najeriya, da ka duba wannan al'amari cikin gaggawa kafin ya haifar da matsala a cikin jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. 'Yan Najeriya da 'yan jam'iyya na jihar Kano an san mu, musamman magoya bayana, da haƙuri da biyayya, amma kada a kai su lokacin da mu kanmu ba za mu iya tattaro su ko kuma ba su haƙuri ba. Wannan barazana da gwamnan jihar Kano ya yi, wato barazana ce wacce take da za ta iya ta haifar da rikici a Najeriya da jihar Kano, kuma barazana ce wacce za ta iya haifar da fitina a yau a wannan rana da za a yi wannan zaɓe. Muna kira ga al'ummar jihar Kano su taya mu da addu'a. Muna kira ga al'ummar jihar Najeriya baki ɗaya su taya mu da addu'a. Muna kuma kira ga jami'an tsaro da su duba wannan, kamar yadda na faɗa, jami'ai na SSS su ajiye wannan rikodin tsakanin ƙarfe 11 na safe zuwa yanzu, inda muryar mai girma gwamna yake barazana kan cewa ya riga ya yanke hukunci akan wannan takara. Jama'a, salamu alaikum. Mai girma shugaban ƙasa, muna kira a gare ka a matsayinka na adali ka yi wannan hukunci a yanzu kafin a samu matsala. Alhamdulillah.